سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا. سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. قطرة منك فيوض تستحق العمر شكرا، يا رسول الله نحري دون نحرك أنت أحرى. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Alhamdulillah, masu sauraronmu a wannan darasi namu na Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wannan tasha ta ainihin Wisal Hausa TV, insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu ci gaba kamar yadda muka saba. Saboda haka muna muku sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka yi bayani a darasin baya, mun ambaci cewa sahabbai da dama daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda suka yi imani da farko, wato wanda suka fara yin imani da shi, an azabtar da su, an ainihin wulaƙanta su, an musguna musu musgunawa iri daban-daban. Amma duk da haka, hakan bai juyar da su ga barin addinin musulunci ba. Kuma mutanen da aka yi musu haka akwai manyan mutane kamar Abubakar bin Abi Quhafa, Usman bin Affan radiyallahu anhuma. Sa'annan kuma akwai waɗanda a ganin ido ana ganin ba manyan mutane ba ne, amma a wajen Allah manyan mutane ne, kamar su Bilal, kamar Abu Fukaiha da sauran ire-irensu, waɗanda aka musguna musu aka wulaƙanta su saboda kawai sun ce illa an yaqulu rabbuna Allah. Sa'annan mun yi ƙarin bayani cewa wannan azabtarwan da musgunawan bai tsaya kan waɗannan sahabbai ba kawai, wato ya tsallake kan manzon Allah, a'a, hatta annabi sai da wannan abu ya shafe shi a matsayinsa na jagora, annabi rahama, manzon Allah, kuma wanda ya zo da alkur'ani domin ya fitar da mutane daga dufai iri daban-daban zuwa ga haske iri daban-daban. To shi ma sai da aka azabtar da shi, aka musguna masa, aka wulaƙanta shi saboda ya zo da addinin Allah. Wannan shi yake nuna mana cewa lalle duk wanda ya riko da gaskiya to fa dole ya sha wahala iri-iri, sai dai ya haƙuri kamar yadda annabin Allah ya haƙuri. Da farko za mu iya kawo misalin abin da Abu Jahal ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Domin Abu Jahal yana ɗaya daga cikin waɗanda kai tsaye in suka tashi yin tsiya to sukan yi wa annabi ne kai tsaye, saboda yana ganin sauran mutane ƙananan mutane ne, ba zai waiwaye su ba. Saboda haka bari ya tinkari babban jigon, wato uban gayyan gaba ɗaya, ya wulaƙanta shi, ya ƙasƙanta shi, saboda idan ya tauna aya, wato idan ya tauna tsakuwa, aya kuma idan ta ji sai ta tsorata ƙwarai da gaske. To abinda Abu Jahal ya yi kenan. To akwai wata rana inda ya yi magana yake cewa ran da duk ya ga manzon Allah yana wannan dunguren, ya ce to sai ya taka wuyansa, sai ya wulaƙanta shi, ko sai ya ɗora masa wani abu. Abinda yake nufi da dunguren nan wato shine sujadan da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake yi. A wajen Abu Jahal sujadan da za a yi wa Allah dungure ne. Alhali musulmi ya sani cewa kamar yadda annabi ya ambata, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih, wato mafi kusancin lokacin da bawa yake kasancewa dab da ubangijinsa shine hina yakunu sajidan, lokacin da yake yin ainihin sujada. Lokacin da mutum yake sujada to yana dab da Allah subhanahu wa ta'ala, da goshinsa da hancinsa da kansa gaba ɗaya duk sun sunkuya, da gangan jikinsa ya gurfana. Shi sarki ne ko talaka ne, mai kuɗi ne Ko ainihin matalauci ne, malami ne ko almajiri ne, namiji ne ko mace, ko yaro ko babba, kowa ya gurfana a gaban Allah. To yana dab da Allah. Duk wanda ya sujada to ya gama gwada kaskancinsa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa annabi ya ce ku roki Allah fa qaminun an yustajaba lakum. Lokacin da mutum ya yi sujada sai ya roki Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala wato zai amsa masa addu'a, bi ma'ana kun cancanta ko ya cancanta Allah ya amsa muku. To amma a wajen Abu Jahal irin wannan sujada din wato dungure ne ko kuma dunguren kule. Shi yasa ya ce idan ya ga annabi ya yi wannan dungure a cikin ɗakin Ka'aba to sai ya taka shi. Shikenan kwatsan kuwa wata rana sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo wato ya gurfana domin ya yi sujada wa Allah subhanahu wa ta'ala a ɗakin Allah. Da Abu Jahal ya gani ya tinkari annabi. To amma kuma sai wani abu ya dawo da shi. Saboda me? Saboda ya tsorata ƙwarai da gaske. Yana zuwa dab da annabi sai tsoro ya kama shi, sai ya juya ya fasa. Bai taka wuyan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ba. Da abin da yake so ya wulaƙanta annabi, ya taka wuyan annabi, annabi ya gagara dagowa. To bai samu dama ya taka wuyan annabi ba, ya dawo wajen mutanensa suka tambaye shi yaya, ya ce a'a, ai wani abu ne ya kama shi. Shi yasa manzo Allah sai ya bayani ya ce law fa'ala la akhadhathu al mala'ikatu iyanan. Wato da ya zo ya yi wannan to da mala'iku sun kama shi a fili, kowa yana gani, da mala'iku za su kama shi wato ayanan kamar ra'ayal ayn, shine mutane suna gani, kowa yana gani kiri-kiri, da mala'iku za su wafce shi su kama shi. To amma sai Allah ya taimake shi. Wala Allah idan Allah ya tarfa wa garinsa nono to daga baya zai karɓi addinin Allah. Don akwai waɗansu wanda suka musguna wa musulunci, suka musguna wa musulmi da farkon al'amari, amma kuma daga baya suka gane gaskiya kuma suka zo cikin addinin Allah aka tafi tare da su. To wala Allah mai yiwuwa Abu Jahal dalilin da ya sa mala'iku ba su kama shi a wannan lokaci ba, bai samu daman aiwatar da abin da ya yi yunkuri ko ya alfahari ya faɗa wa 'yan uwansa ba, saboda ba mamaki zai karɓi musulunci, kuma da ya karɓa da ya zama alheri gare shi. To amma ina, bai karɓi addinin Allah ba, kamar yadda za mu ga ƙarin bayani nan gaba insha Allahu tabaraka wa ta'ala. To bayan wannan akwai wurare daban-daban wanda Abu Jahal ya yi yunkurin musguna wa annabi da ƙasƙantar da annabi da mayar masa da martani. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala bai sa manzon Allah ya ɗaga hankali ko ransa ya ɓaci ba. Waɗansu lokatai ma Allah Tabaraka wa ta'ala yakan turo waɗansu mala'iku su zo su kare manzon Allah daga cutarwan Abu Jahal. Saboda haka manzon Allah ma ba a bar shi a baya ba, lallai shi ma an musguna masa, an wulaƙanta shi, amma duk da haka wato bai sassauta kira zuwa ga addinin Allah ba. Bayan wannan kuma akwai baffan annabi Abu Lahab, kamar yadda muka yi bayani a wani darasinmu na can baya cewa irin baƙaƙen maganganu da baƙaƙen kalmomin da yake faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani lokaci manzon Allah zai rinka zazzagawa kamar yadda aka ba da bayani a lokacin mausimil Hajj, wato lokacin aikin hajji, yana bin kabilu daban-daban yana kiransu zuwa ga addinin Allah. Shi kuma Abu Lahab yana bayansa yana cewa wannan mai sabon addini ne, makaryaci ne, kar ku yadda da abin da yake zuwa da shi domin zai juyar da ku ga barin addinin iyayenku da kakanninku. To idan mutane suka tambaya wannan wane ne, a ce ai Muhammad ne wanda ya zo da addinin Allah, ya ce ana masa wahayi. To wancan kuma wanda yake bin sa a baya yake karyata shi wane ne? Sai a ce ai baffansa ne Abu Lahab. Sai a ce to babban magana, wato kamar rikicin cikin gida ne, babu wanda zai shiga tsakaninsu. Saboda haka Abu Lahab wato ya yi aiki iri daban-daban domin ya musguna wa annabi, ya wulaƙanta manzon Allah, ya kaskantar da manzon Allah, ya toshe gabarin hanyar Allah subhanahu wa ta'ala, amma ina bai kai labari ba. Wanda a ƙarshe Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da sura su kutum wanda ta yi bayanin makomansa da shi da matarsa da duk wanda ya koyi da hali irin nasa. Saboda haka mun riga mun yi bayani a can baya, ba sai mun sake maimaitawa ba. Sa'an nan akwai wani kafiri wanda ake kiransa Uqba ibn Abi Mu'ayt, wanda yana ɗaya daga cikin manya-manyan kafirai jigajigai wato a cikin birnin Makka na Qurayshawa, wanda suka takura musulmi, suka takura musulunci, suka takura annabi. Wata rana ya ce idan ya ga annabi ya zo yana ibadan da ya saba yi to sai ya musguna masa. Shikenan kuwa sai ga annabi ya zo ɗakin Ka'aba, ya zo yana bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Duk da kasancewa a lokacin ɗakin Ka'aba akwai gumaka iri daban-daban, amma bai hana annabi da bayan Allah zuwa ɗakin Ka'aba ba, domin saboda innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Tunda ainihin ɗaki na Allah ne, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi 'ala an-nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyyun 'anil alamin.
Saboda haka ɗakin Ka'aba ɗaki ne na Allah. Waɗannan gumaka da hotunan da aka sanya a cikin ɗakin Ka'aba, waɗannan abubuwan bidi'o'i ne na jahiliya wanda aka kawo su daga baya. Da za a samu hali, to ya kamata a kawar da su, a yi bautan Allah wanda ya cancanta a ɗakin. Don an sa gumaka ba zai hana bautan da za a yi wa Allah a cikin ɗakin a yi masa ba, musamman ma a wancan lokaci. Shi yasa manzo Allah da shi da sahabbai suke zuwa ɗakin Ka'aba, wato su yi bautan Allah irin wanda suka samu daman yi, ba ruwansu da waɗannan gumaka. Kafirai su kuma suna zuwa ɗakin Ka'aba su yi bauta wa ainihin waɗannan gumaka ɗin, ko kuma su haɗa da Allah subhanahu wata'ala kamar yadda suka faɗa, mana abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Suna bauta musu ne domin saboda gumakan sun fi su kusanci zuwa ga Allah, domin su ɗauki bautan su kai wa Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka waɗancan suna nasu, waɗannan ma suna nasu. To wata rana manzo Allah ya zo ɗakin Ka'aba, ya zo ya yi ainihin wannan aikin ibada ko yana yi, shikenan sai Uqba ibn Abi Mu'ayth ya je ya ɗauko tumbi na ainihin dabba, wato na raƙumi, tumbin raƙumi wanda aka yanka. Tumbi, in aka ce tumbi ana nufin inda wato ainihin kashin dabba yake taruwa kenan, shine turoson dabba yake taruwa. To a nan wannan ya je ya ɗauko tumbin da ainihin najasan gaba ɗaya, sai ya zo ya ɗora shi a bayan manzon Allah, a doron manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah ya yi yunkuri ya tashi, amma ina, ya gagara tashi, saboda ya ɗora wannan tumbin ya danne shi. So kuma sauran ainihin kafirai sai dariya suke yi, suna ta murmushi, suna ganin lalle wannan wato ya yi iyaka ƙoƙari tunda ya wulaƙanta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya zama jarumi kenan. Alhali jarumtakan da ya yi a musulunce wato shaƙiyanci ne, kwatankwacin irin abin da Ƙuddaru ya yi a zamanin Annabi Saleh alaihi salam, lokacin da kowa ya tsorata ya soke ainihin taguwar Allah, amma shi wannan ainihin shaƙi din ya ce shi zai yi izin ba sa ashqaha wa qala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha fakazzabuhu fa aqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Saboda haka izin ba asa ashqaha, aka samu wanda yafi kowa shaƙiyanci, wanda yafi kowa shaƙiyanci a cikin su shine Kuddaru, ya zo ya soke wannan taguwa din, duk da kasancewa annabin Allah ya ce ai wannan hazihi naqatullahi, wannan taguwa ce ta Allah, ku kiyaye ta, kada ku taba ta, domin idan kun taba ta to azaba mai raɗaɗi zai shafe ku. Amma ina, saboda haka ya zo ya soke ta, duk abin da zai faru ya faru kenan, saboda ya fi kowa shaƙiyanci. To kwatankwacin irin wannan ne shine Uqba ibn Abi Mu'ayt yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, inda ya ɗauko wannan tumbe na ainihin raƙumi da najasa da kashin raƙumi a ciki, ya zo ya ɗora a doron manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah ya gagara ainihin tasowa. Su kuma kafirai suna gani suna ta dariya, wato su sun ji daɗi kenan, suna ta ƙyalƙyalcewa. Kun san dama idan ire-iren waɗannan abubuwa suka faru ga bayin Allah, to waɗanda suke maƙiya Allah to su ne za su yi farin ciki, su za su yi dariya. Amma kuma masoya Allah subhanahu wa ta'ala su kuma za su yi baƙin ciki ne ƙwarai da gaske. Kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu a wani hadisi yake cewa akwai wata rana wanda ya ga ana musguna wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama irin abin da Uqba ibn Abi Mu'ayth yayi masa, amma saboda shi ma baya da ƙarfi, shi ma gashi wato kamar yadda aka faɗa aka ce lange-lange ne ƙwarai da gaske, saboda haka baya da kuzari, baya da ƙarfin da zai je ya rama faɗa wa manzon Allah, ya kare manzon Allah, tunda karan kansa ma bai iya karewa ba, balle ya yi ƙoƙari ya kare wani. Ya ce ina gani suna musguna wa annabi amma ba zan iya ba. Saboda haka lokacin da manzo Allah ya gagara tashi, waɗannan ainihin kafirai suna ta dariya, suna ta murmushi, suna ganin yaya abin zai kaya. Sai wani ya garzaya ya je ya faɗa wa ainihin Fatima, wato ɗaya daga cikin 'ya'yan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama mata. Saboda haka sai ta zo a gurguje, da ta zo ta samu wannan mutumi ta bankaɗe shi, ta bankaɗe abin da aka ɗora bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam. Ko za wancan lokaci su suna ganin mutum ya faɗa da mata wato ragwanci ne, a ce mutum yana faɗa da mace, ina ba su faɗa da mata. Ko da ko mace ta sa kayan yaƙi, in suka gane mace ce to ba za su yi faɗa da ita ba. Ana ganin lalacewa ne namiji ya yi faɗa da mace, saɓanin yanzu yadda za ga mutum ya zaƙalƙale ya dage yana faɗa da mace, ta naushe shi ya naushe ta, sannan ta kama shi da kokuwa, shi ma ya kama ta da kokuwa. To idan ya ɗaga ta ya buga wani gwaninta ya yi, tun da daman mace ce, awa man yuna sha'u fil hiliya wa huwa fil khisami ghayr mubin. Saboda su mata ba a ba su kuzari a irin wannan ba, an ba su kuzari ne a zaman kewan gida da ainihin tarbiyya da yin ado da wani abu makamancin wannan.
Saboda haka Nana Fatima radiyallahu anha ita ta zo ta kawar da wannan abin da aka ɗora a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzo Allah ya miƙe, sai dai kuma wani abin mamaki, manzo Allah yana miƙewa sai ya ce Allahumma alaika bi Quraish, ya ce ya Allah, wato kai ne mai maganin Qurayshawa, ya Allah kai maganin waɗannan Qurayshawa. To kamar yadda aka samu ya tabbata a cikin hadisi, lalle waɗannan Qurayshawa da manzo Allah ya faɗi wannan kalma fa hankalinsu ya tashi ƙwarai da gaske, domin sun san lalle har cikin zuciyarsu cewa wannan bawan Allah mai gaskiya ne, mai amana, tunda a can baya sun masa shaidan haka. Lalle annabi rahama mai amana ne, mai gaskiya ne, sun masa shaidan haka. Kuma tun da yi wannan addu'a, to addu'an nan fa ba za ta faɗi ƙasa banza ba. Saboda haka hankalinsu ya tashi. Maza Allah ko da ya ce Allahumma alayka bi quraishin, ya Allah ka kama waɗannan quraishawa, to sai kuma ya ƙara da cewa Allahumma alayka bi Abi Jahal, ya Allah ka kama Abu Jahal kai maganinsa, wa Hisham bin wa Utba bin Rabi'a, ya Allah ka kama Utba ibn Rabi'a, sannan kuma wal Walid bin Utba, ka kama Walid bin Utba, wa Umayya bin Khal da Umayya bin Khal, wa Uqba ibn Abi Mu'ayt da Uqba ibn Abi Mu'ayt, da kuma sauran wanda manzon Allah ya ambata. To fa da manzon Allah ya faɗi wannan addu'a ya zayyana waɗannan mutane, shikenan sai hankalinsu ya tashi ƙwarai da gaske, suka shiga juyayi, domin suna ganin tabbas abin da manzon Allah ya yi addu'a a kansu ɗin nan, to fa Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai ƙyale su ba. Wato sai Allah ya kama su da ɗaya ɗaya. Shine Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kara yadda da shi, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Imam Al-Bukhari da Muslim, ya ce duk waɗannan da manzon Allah ya ambace su, ya ce wallahi sai da na gansu ainihin sar'a fi Badr, bi ma'ana suna gurfanin matattu a yaƙin Badar, domin dukansu sai da aka kashe su a yaƙin Badar. Abu Jahal a yaƙin Badar aka kashe shi, sannan Uqba ibn Abi Mu'ayt shi ma bayan yaƙin Badar da kaɗan da 'yan kwanaki aka kashe shi, Umayya bin Khal shi ma a yaƙin Badar aka kashe shi, sannan Utba bin Rabi'a shi ma a yaƙin Badar aka kashe shi, Al-Walid bin Utba shi ma a yaƙin Badar aka kashe shi. Wato addu'an da annabi ya yi musu wancan lokaci, to sai bayan hijira da shekara 2 sannan addu'an ta kama su. Dama addu'a idan an yi ta ba lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa ta nan take ba, a'a, Allah Tabaraka wa ta'ala zai barta sai lokacin da ya ga dama, don saboda babu wanda ya isa ya tilasta Allah. Fa inna Allah la mukriha lahu, ba wanda ya isa ya tilasta Allah subhanahu wa ta'ala. Kai dai naka kai addu'a, tunda kul ma ya ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum faqad kazzabtum fa sawfa yakunu lizama. Saboda haka na Allah ne, lokacin da ya ga dama yake karɓan addu'a, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Saboda haka kai addu'a, idan ka yi addu'a imma Allah ya amsa maka nan take, imma Allah ya jinkirta maka zuwa wani lokaci, imma Allah ya amsa maka abin da ka roka, imma Allah ya canza maka da mafi alheri. Mai yawa akwai wani sharri wanda yake fuskantar ka kai baka sani ba, in ka roki wani abu sai a hana ka abin, sai a juyar maka da wancan sharri. Imma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ajiye maka ladan ranar tashin alkiyama ka same shi, tunda addu'a ibada, wato addu'a ibada ce. Mazala sallallahu alaihi wa sallama yayi addu'a a lokacin da ake zafi zafin karantar da addinin Allah, ake jawo hankalin mutane zuwa ga musulunci. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala sai a shekara ta 2 bayan hijira Allah ya tabbatar da addu'a duk waɗannan mutanen da manzon Allah ya ce Allahumma alayka bi quraishin aw alayka bi fulanin wa fulanin wa fulanin, to a yaƙin Badar aka gama da su gaba ɗaya, suka bar duniya kuma ba su karɓi addinin Allah ba. Saboda haka wanda ya kasance kwatankwacin abin da wata rana ne ya faru. Maza Allah yana ainihin ibada a cikin ɗakin Ka'aba lokacin da yake Kaba take ƙarƙashin waɗannan kafirai ɗin, bi ma'ana kafin ya yi hijira, suka zo suka musguna wa annabi, suka kaskanta shi, suka ainihin wulaƙanta shi. Domin yadda abin ya faru shine manzo Allah yana gida sai aka ba shi labari, aka ce ga ainihin kafirai a cikin ɗakin Ka'aba, wato sun yi taro suna tattaunawa yadda za su kashe kama gaba ɗaya kowa ya huta. Manzo Allah ya ce abin da yake faruwa kenan, aka ce lalle abin da yake faruwa kenan. Shikenan sai annabi ya yi alwala ya fita. Aka ce diyarsa Fatima ta hana shi fita, ya ce ki ƙyale ni da su kawai, Allah Tabaraka wa ta'ala zai taimake ni. Manzo Allah yana zuwa wajen su suna wannan tattaunawa a cikin ɗakin Kaaba, suna ganin sa, shikenan sai hankalinsu ya tashi, suka razana, suka rasa ina za su yi, su gudu ne ba za su iya ba, su yi magana ba za su iya ba. Manzo Allah ya tsaya a kansu, ya ɗebi ƙasa, da ya ɗebi ƙasa ya watsa musu, ya ce shahatil wujuhu, ya ce Allah ya musguna muku, Allah ya ƙasƙantar da ku.
Mai ruwaya ya ce babu wani daga cikin mutanen da suke zaune a wajen suke tattaunawa face sai da ainihin tsakuwa ya shiga idonsa, sai ga su suna murmurkusa idonsu. Aka ce wannan ɗaya kenan, manzo Allah ya wuce su kawai ya ƙyale su. Kuma duk waɗannan da manzo Allah ya musu haka, da daman su an kashe su a banza, bi ma'ana ba su karɓi addinin Allah ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Wannan yana ɗaya daga cikin wuraren da manzo Allah ya ɗebi tsakuwa ya watsa wa kafirai, Allah ya shigar da tsakuwan cikin idanun kafirai. Domin da manzo Allah shi kadai ne, wato babu ainihin taimakon Allah, da babu yadda za ya ce ƙasa ya shiga idanuwansu gaba ɗaya. In sun ga dama suna iya rufe ido su sunkuya, ƙasan ya faɗa a kansu ko ya wuce su gaba ɗaya. Amma ina, babu wani daga cikin su face sai da tsakuwa ya shiga ainihin idonsa, kamar yadda ya faru a yaƙin Badar ko kuma yadda ya faru a ainihin Hunain. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. To haka suka yi ta yi wa manzo Allah, suka yi ta musguna masa, suka yi ta ainihin kaskantar da shi, suka yi ta ainihin musguna wa annabi da azabtar da shi. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sa'annan kuma tarihi ya tabbatar da cewa akwai lokatai da dama wanda waɗannan kafirai sukan tattauna a tsakaninsu, su zo su samu baffan manzon Allah Abu Talib, su samu baffan annabi su ce wannan ibna ammika, wato ibna akika, dan dan uwanka Abdullahi ɗin ya addabe mu a wannan gari, ya zage mu, ya zagi iyayenmu, ya kushe bautan gunkin da muke yi, duk abubuwan da muke yi ya kushe, ya zo da sabon addini. Yan uwanmu da ƴaƴayenmu ko matanmu ko kuma mutanen gari ko talakawanmu ko bayinmu suna karɓan wannan addini, yana juyar da hankulansu. Mu fa ba ma jin daɗi, za mu ɗauki mataki a kansa. Kai akwai lokacin ma da kafirai suka zo da waɗansu suka ce mu ka ba mu ɗan ɗan uwanka, mu kuma za mu baka wani wanda kake so, ko ma waye ne za mu ɗauka mu baka, ka riƙe shi a madadin ɗan uwanka, mu za mu je mu kashe ɗan uwanka, wato za mu je mu kashe ɗan ɗan uwanka saboda ya dame mu a wannan gari. Abu Talib ya ce ayya haba, ba ku da hankali ai, ya za a yi ni in ɗauki jini na in ba ku ku je ku kashe, ku bani jinin wani ne kuma in ba shi abinci, in ba shi abin sha, in ba shi mafaka, ai wannan rashin hankali ne. Saboda haka ku ƙyale shi da abin da ya zo da shi, ko ku yi haƙuri ku je kuna ta fama da ainihin addinin ku. Kuma lallai malamai sun yi bayani, yana daga cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimaka wa manzon Allah da shi shine ya kaddara Abu Talib, wato baffansa Abu Talib, shi bai karɓi addinin Allah ba, amma kuma shine mutum na farko babba jigo cikin birnin Makka wanda yake kare addinin Allah, yake kare manzon Allah, yake kare musulmi. Tun daga shi Qurayshawa sun zo wajensa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, suna ce a ɗauki mataki, amma manzo Allah ina, babu yadda za a ɗauki mataki, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya sa Abu Talib bi ma'ana ƙarfi da yaji ya kasance garkuwa ko kuma ya kasance shamaki ga wanda zai hana a hana addinin Allah gudana, na wanda zai taimaka wajen yaɗuwar musulunci, kuma abin da ya faru kenan. Amma kuma duk da haka shi bai karɓi addinin Allah ba. Wala Allah hikiman da ke cikin wannan, idan da ya karɓi addinin Allah to duk irin kariyan da ya ba da musulunci, ya ba da manzon Allah, ya ba da musulmi, yan uwansa kafirai ba za su yadda ba. Amma saboda yana da kima, yana cikin addinin su bai bari ba, shi dai yana kan addinin Abdul Muttalib wanda ya samu mahaifinsa a kai. Saboda haka ya ce ba zai karɓi sabon addini ba, su je su ci gaba da dukkan abin da za su yi, amma dai Muhammad shi ba zai hana shi karantar da wanda ya miƙa wuyansa ko ya yadda da shi ba, ba zai hana shi kira zuwa ga sabon addini ba, su su je su yi nasu, shi ma ya je ya yi nasa. To abin da Abu Talib ya yi kenan. Kuma lallai waɗannan Qurayshawa ko shugabannin Qurayshawa, sanadidu Quraysh, wato babu irin yunkurin da ba su yi ba domin su takura annabi, amma ina, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare shi, musamman kamar yadda muka yi bayani da Abu Talib wanda yake shi ma dan uwansu ne, bai karɓi addinin Allah ba, kuma saboda suna ganin kimansa sai suka rinka dan daga kafa na waɗansu lokatai wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma ba don haka ba, wato da sun gama da annabi. Amma fa duk da haka sai da manzon Allah ya sha wahala a hannunsu, sai da ya sha wahala iri-iri kamar yadda muka buga misali. To duk wannan ya tattaru ne a ƙarƙashin cewa babu yadda za a yi a ce za a tabbatar da gaskiya, za a yi kira zuwa ga addinin Allah a tafi salun alun. Ina, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ahziban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. A cikin suratul Ankabut, babu yadda za a yi mutane su zauna salun alun ba tare da Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarrabe su ba, ba zai taɓa yiwuwa ba.
A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna. Yanzu mutane suna zato ne da su da shugabanninsu wanda suke so su tabbatar da gaskiya, su tabbatar da musulunci a bayan ƙasa, an yutraku, a ƙyale su haka kawai kara zube ba tare da ainihin bala'i da musiba da jarrabawa ba. An yaqulu amanna wa hum la yuftanun, sun ce sun yi imani ba za a fitine su fitina iri daban-daban ba. Dole za a samu fitina iri daban-daban, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama aka fitine shi fitina iri daban-daban, sahabbai su ma aka fitine su fitina iri daban-daban kamar yadda bayanai suka gabata. To suna tsammanin cewa za a ƙyale su haka kawai ba tare da irin waɗannan fitintinu da bala'o'i iri-iri da musibu iri-iri ba. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, hakika mun fitini waɗanda suka shuɗe kafin su su zo, bi ma'ana wato annabawa da manzanni da mutanen su iri-iri. Wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, domin Allah Tabaraka wa ta'ala yayi haka ne don ya san masu gaskiya, wanda duk irin fitinan da ta faru ba za su juya baya ba, duk irin bala'in da ya faru ba za su juya baya ba, duk irin musiban da ta auku ba za su juya baya ba. Saboda haka ga fitintinu iri-iri sun shafi manzo Allah, amma bai fasa kira zuwa ga addinin Allah ba. Ga fitintinu iri-iri sun shafi Abubakar da Usman da Bilal da Ammar da Sumayya da Zunnira da sauran ire-irensu, amma hakan bai juyar da su gabarin addinin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Saboda haka walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu. Allah Tabaraka wa ta'ala yayi haka ne domin ya fitar da masu gaskiya, wala ya'lamanna al-kadhibin, kuma domin ya fitar da makaryata, a gane su a fili, a gane waɗannan masu gaskiya ne, waɗannan kuma waɗanda yake ba su da gaskiya ne. Yasa wata aya Allah ta'ala yake cewa minan nasi man ya'budu Allah ala harfin, akwai wanda yake bautan Allah baki baki, shi a baki baki ya tsaya, bai shiga ciki ba sannan bai fita gaba ɗaya ba. Sai dai kuma idan wani abu ya faru to nan ne kuma matsayinsa zai fito fili. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfin fa in asabahu khairun itma'anna bihi, idan abin alheri ya same shi babu matsala, ana tafiya salun alun, ga ni'ima iri daban-daban, ga dausayi, ga ainihin abubuwan marmari, to shikenan sai ya samu natsuwa sai ya ci gaba. Su ne masu addini, su ne masu karantar da mutane, su ne masu faɗin gaskiya, su ne masu abu kaza da kaza kaza. Amma kuma idan fitina ta same shi, in qalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah, zalika huwa al-khusran al-mubin. Idan fitina ta na faruwa sai ya ce a da na sani da ban karɓi wannan addini ba, saboda haka sai ya watsi da addinin, sai ya koma baya, ya koma ruwa, ya koma inda ya fito, ya yi watsi da gaskiya, ya yi watsi da musulunci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to wannan ba mai gaskiya ba ne. Sana a cikin suratul baqara Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata am hasibtum an tadkhulul jannata walamma yatikum masalul ladina khalaw min qablikum masathumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce am hasibtum, shin kuna tsammani ne an tadkhulul janna, ku shiga gidan aljanna, walamma yatikum masalul ladina khalaw min qablikum, alhali kwatankwacin abin da ya shafi waɗanda suka shuɗe bai shafe ku ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙyale ku, babu fitina, babu azabtarwa, babu musiba, babu jarrabawa, babu bala'i, ba zai taɓa yiwuwa ba. Hatta yaqula ar-rasulu wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah. Fitintinu iri-iri sai da suka shafi masu imanin da suka zo kafin ku ku zo, da su da annabinsu sai da suka ce kai mata nasrullah, wai yaushe nasaran Allah za ta sauka ne, saboda tsaban wahala, saboda tsaban takuri, saboda tsaban azabtarwa. Hatta yaqula ar-rasulu wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Ku saurara, lalle wato nasaran Allah tana kusa ƙwarai da gaske. Saboda haka ku kwantar da hankalinku, Allah Tabaraka wa ta'ala zai kuɓutar da ku, Allah zai ba ku buwaya. Fa innal izzata lillahi jami'a, saboda buwaya tana hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda dai kawai ake buƙata shine jagora yayi haƙuri, magoya baya su yi haƙuri, gaskiyan da suke kai su ci gaba da rikonta, kira zuwa ga addinin Allah su ci gaba da yi. Amma daman su samu hanya sumul, su samu abubuwa daidai wa daida ba tare da matsala ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai an samu matsala sannan ake cin nasara, sai an samu matsala sannan ake cin gashi. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Bi ma'ana sai an sha wahala ake cin gaci, ake kaiwa gaci, wato a samu biyan buƙata, a samu cin nasara. Saboda haka wannan yanayi hakika duk abubuwan da aka yi wa manzon Allah na musgunawa, manzon Allah ya yi haƙuri ƙwarai da gaske. Duk abubuwan da aka yi wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama na musgunawa da azabtarwa, su ma sun yi haƙuri kamar yadda manzon Allah ya yi haƙuri. Saboda koyaushe sahabbai Radiyallahu anhum suna koyi ne da manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu umarni su yi koyi da annabi. Shi yasa dama ake son jagora ya dasa gaskiya, ya yi koyi, wato ya tabbatar da gaskiya, ko da bai ce magoya bayansa su ɗauka su yi aiki da shi ba, to abin da za su ɗauka su yi aiki da shi kenan. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Hakika koyi mai kyau ya tabbata muku daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ga wanda yake fatan ya haɗu da Allah ya je lahira ba tare da matsala ba, ko kuma wanda yake ambaton Allah ambato mai yawa, bi ma'ana kullum tunaninsa shine yaya zai yi biyayya wa Allah, yaya zai yi ya samu yaddan Allah. To ya dubi rayuwar manzon rahama, ya dubi rayuwar wato annabin rahama, lalle zai ga abubuwan koyi da dama wanda ya cancanta ya riƙe. Zai koyi haƙuri, zai koyi gaskiya, zai koyi riƙon amana, zai koyi ainihin tabbatar da addinin Allah, ko ana ha maza ha mata, ko ana suka da ainihin sassaƙa, ko ana sara da ainihin girbewa, to lalle zai riƙe addinin Allah, zai riƙe gaskiya ba tare da ya juya baya ba. To amma kuma duk da haka, duk da abubuwan da suke faruwa, duk manzo Allah ya samar da hanya mafi sauƙi ga sahabbai, to sai ya ce musu ya kamata su yi hijira. Akwai wata ƙasa ta musamman da ya hango, akwai wani sarki wanda yake adili, duk wanda yake so yana iya zuwa wannan ƙasa ɗin, yana iya zuwa ƙarƙashin wannan sarki zai samu kwanciyar hankali. To wace ƙasa ce wannan? Kuma wani sarki ne wannan? Kuma a daidai wani lokaci ne aka yi wannan? Kuma su waye da waye suka ainihin tafi wannan wuri ɗin? Kuma me ya faru a wannan wuri ɗin? Wannan shine darasinmu na gaba insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.